Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Labarai da ɗumi su sun zo cewa an sace ɗa ga ministan sadarwa na Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wani labari da aka dinga kishin-kishin ɗinsa ya tabbata na cewa an sace ɗan ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami mai suna Al'amin Isa Ali Pantami a jiya Alhamis a kusa da ginin NIDB da ke Bauchi. Sai dai abin da ya mai da labarin marar tushe shine kasancewar jami'an tsaro sun bayyana cewa ba su da masaniya kan lamarin. Haka zalika an tuntuɓi babban limamin masallacin Juma'a Sheikh Ali Pantamin, dama wasu almajiransa duk sun bayyana ba su da wata masaniya kan wannan lamari. Sai dai kwatsam a yammacin yau sai labari ya bayyana cewa an gano ɗan ministan, inda Aminiya ta yi rahoto kan lamarin. Ɗaya daga cikin malaman yaron ta shaida wa wakilanmu cewa mun fito ne daga gidansu, ya dawo gida yanzu an same shi a Dambam. Waɗanda suka sace shi suka ajiye shi a shingen binciken jami'an tsaro, daga nan ne aka dawo da shi gida. To daga nan ne fa aka fara gutsiri tsomi da cece kuce. To sai dai kuma shi ɗan Isa Ali Pantamin he wallafa wani posting a Twitter kamar yadda kuke gani a yanzu, inda ya ce, "Disregard any social media propaganda. There is nothing like kidnapping happened to me. I am not even in the country. It's just a social media propaganda. May the Almighty Allah continue to protect us wherever we are. Amen." Wato, ku daina bibiyan labaran social media saboda propaganda ne. Babu wani abu makamancin kwamushe da aka min. Ni ba na ma ƙasar baki ɗaya. Kawai dai propaganda ne na shafukan sada zumunta. Ina fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu a duk inda muke, amin. To daga nan ne fa aka ci gaba da wasu rikici, inda a cikin posting ɗin nashi ya yi posting kamar haka. Wasu hotuna guda biyu inda wata suka yi posting 'yan Vanguard Hausa zauren Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo cewa an gano ɗan minista Pantami da aka sace a Bauchi. An gano ɗan ministan sadarwa tattalin arziki na zamani Isa Ali Pantami da aka yi zargin cewa an sace shi a garin Dambam, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar. Sai ɗaya postin ɗin kuma aka rubuta an samu ganin ɗan ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami awoyi kaɗan bayan an yi garkuwa da shi. An samu Abdurrahman Isa Pantami a shingen jami'an tsaro checkpoint da ke Dambam a jihar Bauchi. Babu tabbacin ko an biya kuɗin fansa kafin a ceto shi. To bayan nan kuma sai shi yaron ya sake posting kamar haka. Ya postin hoton shi kamar yadda kuke gani a yanzu, ya rubuta "Alhamdulillah, alive and healthy", wato alhamdulillah ina raye kuma cikin ƙoshin lafiya. To a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.